أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة وتر رمضان، هجرا من دن الله صلى الله عليه وآله وسلم 1439, yayin da daidai da 22 ga watan biyar shekara 2018, a wannan masallaci Masjidul Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi Fodiyo Road, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan waje da aka fi saninsa da ƙarƙashin gadar Alu a cikin wannan gari, wato Sakkwata, birnin Shehu. Allah ka ji kan Shehu, Allah ka yi masa rahama, Allah ya sa ya huta. Inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wato muna cikin Suratul Nisa'i. Jiya mun tsaya aya ta 80, yau za mu tashi aya ta 81. Akarmaka Allah, bismillah. Wa inna minkum laman la yubatti anna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي، قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Bayan mun yi bayani jiya, Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cewa lallai dole musulmi su riƙi taka tsantsan idan sun tashi, akwai abin da za su fita gabaki ɗaya ko kuma su fita jama'a bayan jama'a. A ƙarƙashin wannan ayar da muka karanta jiya, malamai sun yi maganganu da dama. Na daga cikin ayar da suka kafa hujja cewa jihadin talabi, wanda muka yi magana jiya a kansa cewa fardu kifaya ne, idan aka samu wasu suka fita to sun wato wakilci waɗanda ba su fita ba. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa inna minkum, lallai daga cikin ku, laman la yubatti anna, akwai wanda yake jinkiri idan aka kira su aka ce su fito zuwa ga aikin addinin Allah. Fa in asabatkum musibatun, idan ku al'umman musulmi musiba ta afka muku, qala, sai ka ji mutun yana cewa qad an'ama Allahu alayya, ni kan fa Allah yayi min ni'ima, id lam akun ma'ahum shahida, lokacin da ban halarci inda musulmi suka halatta ba. Akwai wanda in kuna aikin addini da masifa ta afka muku, sai ka je na ai ya gode ma Allah, yanzu wannan bala'i da ya fada masu wani, in banda Allah ya taimake ni na fita ban ciki, da ba har yanzu da ni bala'in nan zai ritsa ba. Akwai wanda zai faɗi haka. Da haka malamai suka ce wa inna minkum laman la yubatti anna, shine la yubatti anna, wato la yatasaqalna. Akwai wanda zaka ga yana yin nauyi, yana yin jinkiri dangane da ainihin wato jihadi. Sannan wannan wawu din isti'nafiya ce, harfu isti'nafin ne mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Inna kuma harfu nasbin ne wa tawkidin wa mushabbahun bil fi'li, sannan wa ta'lilin, mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Minkum ɗin nan al-jar wal majrur shine fi mahalli nasbi ko fi mahalli raf'in khabar inna muqaddam.
Lamu ɗin nan wato lamu tawkid ce, man kuma ismu mawsulin ne mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin ismu anna mu'akhkhar. Wa inna minkum, lallai daga cikin ku, sai Allah ya kawo kuma wato lamun wacce suke ce mata tawdi'atul lil qasami, sai ka kaddara wa inna minkum laman wallahi la yubatti anna, a cikin ku wallahi ana samun waɗanda suke yin jinkiri gurin ainihin wato aikin addini. Saboda fi'ilin mudari idan ya haɗu da nunu tawkid ana gina shi akan fataha ne. Shi yasa Ibnu Malik a cikin Alfiya yake faɗa, ya ce wa fi'lu amrin wa mudiyun buniya, da fi'lu amrin ya ce da fi'lu madin gina su ake, amma wa a'rabu mudariyan in ariya min nunu tawkidin mubashirin wa min nun inatin kayruna manfutin. Shi yasa nunu tawkid a Qur'ani mutun ya dinga kiyayewa, akwai nunun da zaka ga ta tawkidi ce, amma abin da ke zuwa kafin ita zaka ganta tana da domma. To wannan kuma shi ma magana ne mai tsawo, kamar laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna, la tadkhulunna, zaka ga nunun ta taukidi ce, amma abin da ke kafin nunun din yana da domma ne. To wannan ba mubashir bace, da haka a nan fi'lun mudari ba mabniun alal fati ba ne, ba mabniun alal fati ba ne. Yanzu faɗin Annabi Ibrahim da ya ce tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, zaka ga nunun din kafin abin da ke ta zaka ga fata yake da shi. To wannan yadda ake gane cewa wannan fi'ilun ne mudari wanda aka gina shi akan fataha littisalihi bi nunut tawkid as-saqila ko nunut tawkid al-khafifa. Ayar da ke cikin suratu Yusuf ita ta hada duka guda biyu, lokacin da matar take cewa qalat fadhalikunna alladhi lam tunna fihi wa laqad rawattuhu an nafsihi fasta'asama wa la in lam yaf'al ma amuruhu la yasjunanna wa la yakuna min as-sagirin. Haka la yasjunanna ta farko nunun tawkid ce as-saqila, ta biyun nunun tawkid ce wacce take ainihin wato al-khafifa. To shine Allah sai ya ce akwai daga cikin ku waɗanda suke yin jinkiri idan an kira an ce su fito zuwa ga ainihin wato jihadi. To amma a nan gurin wannan minkum ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da shi bayan abin da ke baya, sai da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tukunna, sannan sai ya ce khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw anfiru jami'a, sannan sai ya ce wa inna minkum, daga cikin ku. To akan minkum ɗin nan ne malamai suke da maganganu da dama akai. Al-Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an da ya zo kan wannan ayar ya ce Allah da ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, ya ce ya'ani al-munafiqina, munafiqai Allah ke magana. Wat-tabdi'atu wal-ibta'u shine at-ta'akhur, jinkiri. Bayan ya kawo maganan cewa fi'ilin abta'a yana zuwa lazim sannan ya zo muta'addi, sai yake cewa da ma'anarsa ta lazim da ma'anarsa ta muta'addi duka ayar ta ƙunshi guda biyu. Yake cewa idan mun ɗauki ma'anarsa ta lazim ba maf'ulun bihi ba, shine su suna a kankin kansu idan Allah ya ce a fita yaƙin ba za su bi ba, sannan kuma bayan su ba za su ba, sannan duk wanda ke shirin ya fita sai sun kashe mai jiki, sai sun zaunar da shi, sai sun hana shi fita. Kun san akwai mutanen da sun ana aikin alheri ba za su yi ba, sannan ba za su bari wani ba, haka suke. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga irin wannan ɗabi'a. Shine da haka sai yake cewa wal ma'ana anna min dukhala'ikum wa jinsikum, daga cikin waɗanda suka shigo ku kuma suke cikin jinsinku, wa mimman azhara imanahu, daga cikin wanda ya bayyana imanin shi lakum, wanda suke tare da ku. Yace fal munafiquna fi zahiril hal, shi munafiki a halinsa a bayyane, min a'dadil muslimina, idan zaka yi lissafin musulmi zaka sa shi a ciki, bi ijra'i ahkamil muslimina alaihim, saboda duk hukuncin da za a wa musulmi Na zahiri, shi ma munafiki wannan hukuncin na ɗabbaƙuwa a kan shi. Shi yasa Allah sai ya ce wa inna minkum, akwai daga cikin ku waɗanda suke bayyana imaninsu da fili, suna cewa su masu imani ne, amma fa in asabatkum musibatu. Shi yasa yake cewa wa inna ma jama'a bainahum fil khitab min jihatil jinsi. Allah ya hada zance a nan wajen tare da su ne ta ɓangaren jinsi wan nasbi da kuma nasaba, kama bayyana, la min jihatil iman, ba ta ɓangaren imani ba, domin munafiki ba abin da ya hada shi da mu'minai ta ɓangaren imani. Inda ta ɓangaren imani ne ba su haɗu ba, inda amma ta ɓangaren ana ganin kamar tare kuke da zama gari ɗaya, to wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi ainihin wato a nan. Yake cewa wannan ita ce kuma magana ta jamhurin malamai na tafsiri. Yace wa huwa sahihu insha Allah, saboda la'akari da wasu ayoyin. Allah ya ce alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ba ku ga mutanen da suka jibinci wasu mutane ba, mutanen da suka kama kuma suka riƙe. Allah sai ya ce ghadiba Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su. Sai ya ce ma hum minkum wala minhum, su ba sa cikin ku, sannan ba sa cikin wa'ancan, suna tsakiya. Wa yahlifuna alal kadhibi, sannan za su iya rantsuwa da Allah akan ƙarya kuma suna sane. Al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya faɗa, Ma'alimut Tanzil fi tafsiril Qur'an, yake cewa inna ma qala minkum, Allah ya ce minkum ne listima'ihim ma'a ahlil iman fil jinsiyyati wan nasabi, saboda sun haɗu tare da masu imani wajen idan ana maganar 'yan ƙasa za a ce su ma 'yan ƙasa ne. Sannan ta ɓangaren nasaba shine da wane da wane suna da alaƙa ta jini. Wa izharul islam, da kuma bayyana musulunci a fili, la fi haqiqatil imani, ba wai a haƙiƙanin imani ba. Dan haka ce wanda Allah ya aba ya ayyuhal ladina amanu wa inna minkum, ba wai daga cikin masu imani ba ne, a'a, daga cikin munafikai ne. Sannan abin da Allah yake nufi da wa inna minkum ɗin nan, daga cikin ku, yana nufin cewa daga cikin wanda kuke zaune tare da su, wanda zaman gari ya haɗa ku, sannan suke bayyana musulunci a bayyane. Shi kuma munafiki dama wannan ita ce ainihin wato ɗabi'arsa. Shi yasa al-Imam Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaib yake cewa annahu ta'ala ja'ala al-munafiqi min al-mu'minina min haythu al-jins wan nasab. Allah ya sanya munafiki ne a nan wajen, ya ce minkum, ta ɓangaren jinsiya da kuma nasaba, wal ikhtilat, da kuma ɓangaren cakuduwa. Yace na biyu, annahu ta'ala ja'alahum min al-mu'minina bihasbi az-zahiri. Allah ya ce wato an sa su daga cikin mu'mini ne la'akari da halayen da ya bayyana a fili, li annahum kanu fi zahiri mutashabbihina bi ahli al-iman. Domin munafikai a zahiri zaka ga sun yi kama da ma'abuta imani. Shi yasa saboda sifar su da hatsarin su, Allah har sai da ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka, inda zaka ga munafiki to jikin shi sai ya baka sha'awa. Wa in yaqulu, inda wani zai yi magana, tasma alqawlihim, saboda tsabar iya magana shi sai ka saurare ta. Allah ya ce ka annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Allah ya ce humul adu fahadarhum qatalahum Allah anna yufakuna. Sannan ya ce na uku shine ka annahu qila ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku inda kuka yi imani, fi za'amikum wa da'awakum, a cikin da'awarku da kuma abin da kuke faɗa. Yace daidai yake da faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikr. Ibnu Ashur da ya zo ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, sai ya ce ai min jama'atikum wa idadikum wal khabar al warid. Wannan labarin da ya zo fihim a cikin su zahirun, a bayyane ki minhu cewa annahu laysu bimu'minina fi khalwatihim. Idan suka keɓanta suka rabu da masu imani, to kwata-kwata ba masu imani ba ne. Kuma dama haka munafikai suke. Wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'ina. In sun koma sun keɓanta da kafirai sai su ai muna tare, wayancan da ko ga muna mu'amala da su ai kawai dai muna dan kashewa ne, muna musu ainihin wato izgili ne. To shi yasa Sai yake cewa li'annal mu'mina, domin mumini in abtaha anil jihadi, ko da yayi jinkiri bai samu an ce a zo aikin addini ba, bai je ba, wata musiba ta afka ma ƴan uwan shi muminai da suka fita aikin addini. In dai kana da imani, babu yadda za a yi ka zauna ka ce to kai fa gaskiya Allah ya yi maka gaman katar lokacin da baka halicci wannan ba. Daga lokacin da mutanen da suke kan addini na gaske suna kan sunna da tauhidi, wani abu na bala'i zai afka musu a cikin aikin addini, kaji cewa ai kai Allah ya taimake ka da baka tafi ba, da kana ciki da wannan bala'in da kai ritsa. To na rantsi da Allah, ka binciki imaninka, imanin ya samu matsala. Allah ya kiyaye. Allah ya faɗa mana a can gaba za mu tarar ya ce bashiril munafiqina, awa munafikai bishara cewa bi anna lahum azaban alima. Suwaye? Sune allazina yattakhiduna almu'minuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minina. Allah ya ce wanda suke kama kafirai su riƙe, suna ƙaunarsu, su ƙyale masu imanin ƴan uwansu. Yace ayabtaguna indahumul izzata, in kun kama kafirai kun riƙe kuna neman wani girma a wajensu, to fa innal izzata lillahi jami'a. Girman gabaki ɗaya ba na kowa ba ne, na Allah ne. Da haka shi yake saukar da wanda ya ga dama, ya ɗora wanda ya ga dama a sanda ya ga dama. Kuma ba wanda zai ce masa dan me ka sauke wani, dan me ka ɗaura wani, dan shi la yasalu amma ya fa'alu. Ba wanda zai tambaya Allah me yasa kai kaza, me dalilin ka na yin kaza. Sai Allah ya ce allazina yatarabbasuna bikum, su ne waɗanda suke jiran dama musiba ta afka muku. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan buɗi ya zo muku daga wajen Allah kuka samu nasara, qalu, sai kaji suna ce alam nakum ma'akum, da ai da ma kun san ana tare. Wa in kana lil kafirina nasibun, amma in kafire ne suka samu nasara akan musulunci, da kaji suna ce qalu alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minina, ba mu muka kawo muku ɗauki da taimako ba akan masu imanin hakuka ci nasara akan su, ba mu muka zo muka bayyana muku sirrinsa ba kafin a zo ai kaza, muka ce muku ga halin da suke ciki. Allah madaukakin sarki sai yake cewa walla wato haka suke cewa alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin. Sai ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina. Allah bai taba sanya ainihin wato hanya tsakanin masu imani da waɗanda suke ainihin wato kafire ne, ba ma yadda za a yi. To shi dama munafiki Allah ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wala ilaha ula'i, da haka ba yadda za ka yi. Shi yasa Allah ya ce fa in asabatkum musibatu, idan musiba ta afka muku, malamai suka faɗi cewa musiba shine wato idan karewa ta zo muku a wajen yaƙi in kuka fita, sai ka ji mutum yana cewa qala qad an'ama Allahu alayya, aini Allah yayi min ainihin wato buɗe. Da haka wannan fa'un din atifa ce, in kuma harfu shartin ne wa jazmin tajzimu fi'ilaini mudari'aini mabniin ala sukun. Asaba fi'lun madin ne, watta'u alamatu ta'anis mabniin ala sukun. Kum ɗin nan shine fi mahallin nasb maf'ulun bihi muqaddam, musibatun shine fa'ilun mu'akkar. Da haka jumla asabatkum musibatun ita ce wato fi'ilu shar'i, ita ce aikin sharadin. Qala fi'lun madin, qad harfu tahqiqin ne ma a fi'lun madin, an ama fi'lun madin, Allahu lafzul jalala fa'ilun marfu'un, ala harfu jarrin mabniun ala sukun, alayya wato ya'ul mutakallim ne mabniun ala al-fathi fi mahalli jarrin bi ala. Jumla qad qala qad anqama Allahu alayya ita ce jawabu shart wa jazaa'u wanda ghairu muqtarinin bil fa, wanda ba a hada shi da fa'u ta ainihin wato waqi'a fi jawabi shart ba. Kuma ya halatta a wasu gurare, ba dole ba ne in an kawo in ash-shartiyya a ce dole sai an kawo fa'u waqi'a fi jawabi shart. Akwai lokacin da ba dole sai an ainihin wato kawo ba. To wannan abin da suke faɗa kenan. Sai su ce ai Allah ya yi mana ni'ima da ba mu je aka halarci wannan wajen tare da ainihin wato mu ba. Dan haka malamai suka ce fa in asabatkum musibatun min qatlin wa hazimatin wa shahadatin, an kashe wasu a cikin ku, an samu kariya, wasu sun yi shahada.
Aw tagallaba aduwwun alal mu'minina, ko kuma wato akai nasara akan masu imani ta hanyar aka samu rinjahi. Qala qad an'ama Allahu alayya, sai kaga fariha wa adda takhallufuhu anil jihadi, sai kaga mutum yana farin ciki, sannan yana ƙirga zuwan da ya wajen aikin Allah a matsayin ni'ima. Ni'ima ne, yana cewa idh lam akun ma'ahum shahida, lokacin da ban kasance na halacci inda wa'annan masu imanin suka halatta ba. Shine id an jahu takhallufuhu min al-masab, lokacin da yake ganin jinkirin sa shi ya tsamar da shi daga musifa alladhi halla bil muslimina, wacce ta sauka daga musulmi. Walam yadri ma fatahu min al-ajr fi as-sabr ala al-shiddati wash-shahadati in qutila, bai san abin da ya kubuce masa ba na lada da haƙuri akan tsanani da kuma shahada idan an ainihin wato kashe mutum, bai san cewa ya riga ya ainihin wato ya hasara akan wannan ba. To wannan yana daga cikin abin da wa'annan mutanen suke ainihin wato faɗa. Allah ka tsare mu daga wannan sifa wacce ainihin wato ba ta da kyau. Aya ta gaba Allah sai ya ce wala in asabakum fadlun min
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wala in asabakum, Allah ya ce idan ya same ku menene fadlun min Allah, falala daga wajen Allah, to la yaqulanna, zaka ji mutum yana cewa ka allam takum bainakum wa bainahu mawaddatun, kai ka ce babu wata soyayya tsakanin ku da shi. Ya laitani, zaka ji yana cewa kai to ina ma a ce kuntu ma'ahum, na kasance tare da su, fa afuza, sai in rabauta da irin abin da suka rabauta na ganima, fawzan azima, rabo mai ainihin wato girma. Wannan shine abin da zai faɗa. Don haka malamai suke cewa wal muradu at-ta'ajjubu ka annahu yaqulu ta'ala, abin da ake nufi shine ta'ajjub ne, mamaki ne, kaman Allah subhanahu wata'ala yana ainihin wato cewa unzuru ila ma yaquluhu hadha al-munafiq, ku kalla abin da wannan munafikin yake faɗa, ka allam yakun bainakum wa bainahu mawaddatun, wato kaman babu wata alaka ta soyayya tsakanin ku da shi. Ayyuhal mu'minuna wala mukhalatata asalan, fa hada huwa al-murad min al-kalam, wannan shine abin da Allah yake nufi, ka allam takum bainakum, wa yadda kasan ba wata alaka ta soyayya tsakanin ku da shi. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Tauba ya ce laqad ibtaghul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura. Ai da ma tuntuni sun nemi fitina ta tashi cikin al'umman musulmi, sannan su caccanja al'amara, hatta jaa al-haqq wa zahara amrullahi wa hum karihun, har sai da gaskiya ta zo, al'amarin Allah na addini ya ci gaba da samun nasara, su kuma suna ƙi, ba sa so inda Allah. Sai ya ce wa minhum, daga cikin su ma man yaqulu udhalli, akwai wanda in da a fita yaki zai ce da Allah annabi ya masa izini ya zauna gida, wala taftinni. Sai ya ce can inda za a je yaƙin nan fa akwai kyawawan mata. Kaga mutum in ya je gurin da kaga kyakkyawan mace, ai sai imanin kai samu matsala. To mu muna ganin da mu je gurin nan mutum ya ga kyakkyawan mace ya samu matsala, ya rasulullahi abban mu mana mu zauna gida. Zaka ɗauka da gaske ne ai. Allah sai ya ce ala fil fitnati saqatu, kuma wallahi kin zuwan da suka yi jihadi to lokacin ne kuma suka fada cikin fitina. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce in tusibaka hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau ya same ka sai wannan abin ya bakanta masa ne. Amma wa in tusibaka musibatun, in wani musiba ya aika ya afkawa Annabi Muhammad da wanda suke tare da shi, ya kulu zaka da suna cewa qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Za su ai mutuntuna muka gane cewa za a samu matsala, shi yasa muka ɗauki mataki muka ki zuwa, sai su juya suna farin ciki. Allah sai ya ce a faɗa musu kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka ce musu ba suna gani ba, To ba abin da zai samu masu addini sai abin da Allah ya rubuta zai same su. Kuma huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Allah shi yake jibinta al'amuran mu, kuma masu imani ga Allah dama suke dogara. Sannan Allah ya ce annabi ka ce kul, ka ce musu, hal tarabbasuna bina, ai yanzu ba komai kuke jira akan mu bai faru dama illa ihdal husnayn, sai ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu. Don haka duk wanda ke aikin addini ya sa dama ɗayan biyu yake nema, ko sai addinin Allah ya tabbata yadda yake a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kana kan hanyar Allah ya ɗauki ranka kai kyakkyawan mutuwa. Wannan shine ihdal husnayn, imma nasaru wa imma shahada. Ko addinin Allah ya kai inda ya kamata, ko kuma kai ka mutu akan aikin addini. Wani malami yana faɗa yana cewa ayyuhash shabab, ya ku taron samari, ya ce inna alaikum mas'uliyatan kabira, akan ku akwai matsala mai girman gaske. Yace walan yantasira hadha ad-dina, babu yadda za yi Allah ya taimaki wannan addinin, ya ce illa idza raja'atum marratan ukhra ila haqiqati, sai idan mun dawo karo na biyu zuwa ga haƙiƙanin yadda addinin musulunci yake. Yace ashraful a'mali qatibatan, mafi kololuwar daraja ga baki ɗaya a wajen ɗan adam a wajen Allah shine an tamuta khadiman li hadha. Allah ya ɗauke ka kana mai hidima ga wannan addinin. Yace la siyama fi zamanil gurbati saniya, musamman yanzu zamanin bakunta na biyu. Zamanin bakunta na farko ya wuce, shine lokacin Annabi Muhammad. To yanzu ana cikin zamanin bakunta na biyu ne, saboda yadda annabi ya zo da addini ya zama bako cikin mutane, da ka kama sunnar annabi ka ce zaka ba za ka zama bako cikin mutane, dan za a ga ka matsawa mutane, ka takura, ka yi haka za shi kenan kawai. Ya ce wa sara kullu shay'in haulana ghariban wa ajiban wa muzriya, musamman yanzu wannan zamanin da ake ciki. To dan haka Allah ya ce kulka ce musu hal yatarabbasuna bina illa ihdal husnayn, ai dama ba komai kuke jira ya faru ba, ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne kyawawa. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw bi aidina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Yadda kuke jira ku ga abin da zai faru, mu ma za mu jira, za mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala zai ainihin wato yi da ku. Dan haka Allah zai ce zaka ji mutum yana cewa laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, ina ma a ce na kasance tare da su, tunda yanzu ya ga an samu nasara. Shi yasa da matar kirki da abokin kirki duk ba za ka gane su ba sai an shiga matsala. Haka ba za ka gane suwa za su yi riko da addini da gaske ba sai an zo an shiga matsala. Amma yanzu shikenan kowa zai iya cewa yana da awar imani, amma sai lokacin da jarrabawa ta zo za ka gane waye zai tabbata akan imanin, waye kuma zai juya. Allah ka ba mu sabati akan addini. Wannan shine da haka wannan ya laita ne din ya'un harfu nida ne, laita wato fi'il madin ne littamanni. Mun san cewa laita wato fi'il madin ne littamanni. Wannan ya'un din shine fi mahalli nasbin ismul laita. Da haka duk inda kaga ana amfani da laita ne, to Allah ya kiyaye, ko dai kana gurin abin da kwata-kwata ba ma zai yi ba, ko kuma zai yi amma fa za ka sha muguwar bakar wahala kafin yi. Yanzu wanda ya riga ya zama tsoho, daga lokacin da ya fara tamanni ina ma a ce ya dawo matashi, kaga ai wannan yana gurin abin da ba ma yadda za a iya yi ne, ba zai taɓa yiwa ma. To shi yasa za mu ga wancan mutumin mai gona da Allah ya ba mu labari, ba fa mun tare mai gona fa. Ka san mutane yanzu wani sai ya je ya juya karatun. Eh, tun da jiya ba mun karanta kissa Sheikh Abdul Wahab ba, cewa ƙarerayin da aka mai, ya ce magana fa, ya ce wanda suka min kirkiran ƙarya bai wuce irin kirkiran ƙaryar da aka yi wa annabi ba. Ya ce wai Annabi Isa da Nana Maryamu.
Sannan kuma da Uzairu, wai sai sun shiga wuta. Saboda Allah ya saukar da innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Sai suka ce to ai tunda ka ce duk wannan aka bauta mai sai ya shiga wuta, sai aka murde magana. Sai aka je aka ce to yanzu ya ce da Annabi Isa da Nana Maryamu da Uzairu duk sai sun shiga wuta. Sai da Allah ya saukar da wahayi maganin matsalar, ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Wanda kalmar mu ta yabo ta gabata gare su, wayannan mun nisanta su daga wuta, la yasma'una hasisa, su ko motsinta ma ba za su jima. Allah ka sa muna daga ciki. To wani mutum ne a cikin Suratul Kahfi da Allah ya ba da labarin shi da ya ce wa hita bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Daga baya zo yana kai ina ma a ce ban yi shirka da Allah subhanahu wata'ala ba. Kun ga haka na Maryamu, Allah ya ce fa aja ahal makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tace kai cu ina ma a ce na mutu kafin wannan abin ya faru. Kun ga ai tana gurin abin da ba zai ba, dan Allah ya riga ya zartar da abin da zai zartar. Haka Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai kama hannunsa yana ci saboda da na sani, ya ƙulu yana cewa ya laita ni takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma a ce na kama karantawan manzon Allah na riƙe. Da haka duk wanda ya kuskure ya bauta ma Allah ba akan karantawar Annabi Muhammad ba, na rantsi da Allah alkiyama ba wai dan yatsansa zai ci da saboda ba wai yana cewa an ci yatsa ba, to hannu zaka ci saboda da na sani. Sai mutum ya ci hannu wallahi tallahi saboda da na sani. Shi yasa in ka kama sunnar Annabi ka riƙe, duk wanda ya ma jafa'i ka kauda kai ka ƙyale shi. Akwai ranar kin dillanci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Dan ba mutum littafin sa a hannun hagu, to mutum zaka ji yana cewa kai cu ina ma ba a bani wannan littafin ba. Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Haka akwai wanda Allah yake cewa wala yusiqu wasaqahu ahadu ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To sai da Allah ya ce yaqulu ya laitani qaddamtu, mutum zai ce ina ma kai to saboda abin da ya gabatarwa da ainihin wato rayuwarsa. Allah ka sa mu gabatar da abu mai kyau. Aya ta gaba Allah ya ce falyuqatil fi sabili.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce to falyuqatil siyaqi, kuma in za a yi yaƙi a yi shi ne fi sabilillah dan addinin Allah ya daga. Suwaye za su yi shi? Allazina yashruna, waɗanda suke siyar da alhayatar duniya, rayuwar duniya, bil akhirati, saboda lahira. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk mutumin da ya yaƙi dan addinin Allah ya daga, fa yuqtal, aka kashe shi, aw yaglib, ko shi ya samu rinjaye, Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, sai mun ba wannan mutumin rabo, wato lada wanda yake ainihin wato babba. Abul Fida Isma'il ibn Kasir ya ce nan wajen da Allah ya ce falyuqatil shine ku yaki ayyuhul ay almu'minun annafiru fi sabilillah, wato mu'mini wanda yake fita saboda addinin Allah ya daga. Da haka wannan lamul amr ce falyuqatil, akwai bambancin qatala da kuma qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan, akwai bambanci. Alqitalu wato shine addifa'u, kariya, domin ba a samun wato alqitalu farko sai idan an samu daga ɗaya ɓangaren. Shi yasa wayanda suke yamutsa addinin musulunci kullum sai su ɗauko wasu hadisai cewa wai gashi annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu, wai annabi an umarce shi ya yaƙi mutane har sai sun shaida Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. To mutum yayi wannan, ka tambaye shi ya bambanta maka, shin akwai bambanci tsakanin qatala da qatala? Da haka qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan, wannan shine masdarin sa guda biyu. Amma qatala yaqtulu, alqatlu shine masdarin sa. Alqatlu shine kisa, amma qatala difa'i ne, kariya ne. Da haka al'umman musulmi kuma a Madina, Allah bai ce mata ta tashi ta yaƙi wa'annan ayoyin sai da matsaloli suka faru a Makka. Annabi ya yi shekara 13 yana karantarwa, amma bashi ya fito ya tallata addinin an hana. Duk wanda ya musulunta a azabtar da shi. Bala'i yayi bala'i, sai da aka turo su suka je Habasha suka zauna kafin a yi hijira a taho Madina. Shi kanshi zuwa aka yi aka tare a Darun Nadwa, aka yi mitin, aka ce kawai yanzu abin da za a kashe shi. Allah ya hikaito abin da suke faɗa cewa idh yamkuru bikal ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka tuna lokacin da wayanda suke kafire ne suka zauna suna ta mitin, wasu su kawo shawara su ce a kashe ka, wasu su ce a kore ka, wasu su ce a kamo ka a daure. Haka aka yi ta yi. A shekara 13 nan da aka yi, annabi bai taɓa ɗaukar mataki ba, kamar yadda za mu gani a ayoyi na gaba na faɗa. Kullum idan wasu sun zaburo ce musu yake su yi haƙuri, a yi haƙuri. To wani azzalimi idan ya tashi zai yi tarihi, sai yanke duk abin da ya faru a Makka da abin da aka yi ma annabin a Makka, sai ya zo ya dasa daga Madina. Sai da aka dawo Madina ne sannan a Madina Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Nayi izini ga waɗannan mutanen da su aka fara yaƙa to su tashi salama. Wa inna Allaha ala nasrihim, kuma Allah yana da iko ya taimake su. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, wanda aka fitar da su daga gidajensu babu wani dalili, illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda kawai sun ce Allah ne ubangijinsu, shi za su bauta ma. Wannan shine abin da ya faru. Da haka tunda yanzu su an fara musu a Makka, an kashe na kashewa, an ƙwace musu dukiyoyi, sun baro garin Makka babu wanda yake da kosisi. Ka karanta ayan Qur'ani, fuqara talakawa haka Allah yake ce musu, fuqara lil fuqara al muhajirina alladhina ukhriju. Kaga ba alladhina kharaju ba, a ukhriju, fitar da su akai, ba su so fita daga garin ba, suna ji suna kallo aka kore su aka fitar da su daga garin. To da haka idan wani ya fare maka abu, kai ka tashi zaka rama, wannan ba a ce masa alqatlu kisa, sai dai alqitalu, kariya kake akan abin da aka yi maka. Shi yasa Allah ya ce falyuqatil, lalle sai kariya fi sabilillahi, saboda addinin Allah ya daga. Alladhina yashruna alhayata ad-dunya, wa'inda suka siyar da rayuwar duniya bil akhirah, saboda ainihin wato rayuwa ta ainihin wato lahira. Da haka shi yasa yake cewa yabi'una dinahum bi ardin qalilin min ad-dunya wama dhalika illa likufrihim wa adami imanihim. Wannan ba komai ba ne cewa su tashi su yaki waɗanda suka siyar da wato duniyarsu saboda lahirarsu. Babu wanda zai yadda ya siyar da lahirar shi ya karɓi duniya sai mutumin da dama ya riga ya samu ainihin wato matsala, Allah ya kiyaye. Wannan shine. Dan haka Allah sai ya ce wa man yuqatil, duk wanda ya tashi zai yi kariya fi sabilillahi saboda addinin Allah ya daga. Kai da zaka yi ya zamanto manufarka ba shaja'a ba, jarinta ba, ba wai dan ka nuna kai gurba, kawai manufarka shine ya za addinin Allah ya daga. To ko karantarwa zaka yi, ya zamanto kana karantarwa ne dalilin da yasa kake yin ta dan addinin Allah ya samu ɗaukaka ne, ba wai dan a ce ka fi kowa karatu ba a gari, a ce a yanzu duk garin nan in dai magana karatu ne ai kowa ya rasa namuwa ne. Na rantsi da Allah, in ba dan Allah kai ba a baka lokaci kuma wallahi sai ka tabuta, wallahi mutum sai ya tabuta. Saboda haka ba abin da zai tunda Allah ya ce fi sabilillah ɗin nan, to dole fa sai an yi dan addinin Allah ya daga. Da haka fayyuqtal, aka kashe shi. Kamar yadda muka yi bayani, kana ƙoƙari wajen aikin addinin Allah, wasu su zo kawai su ga ka matsa musu su kashe ka, ba shikenan ba. Aw ya galib, ko kuma kai nasara.
To da kashe ka akan addinin Allah da addini ya kai inda kake so ya kai, Allah ya ce fa sawfa nu'ti, sai mun ba mutum ajran azima, lada wanda yake ainihin wato mai girma. Shi yasa a cikin wannan jumla ta yashtaruna wato alhayatad dunya bil akhirah, malamai suka ce akwai isti'aratu lafzi shira, an yi isti'ara na lafazin ash-shira lil mubadalati, saboda mai ƙeƙeniya yabi'una alfaniya, za su siyar da mai karewa bil baqiya, da wacce take wanzuwa. Duk wanda ya siyar da lahirar shi saboda addinin shi, ai ya siyar da wato ya ba da abin da yake mai, ya ba da abin da bai karewa, sannan ya karbo abin da zai yi mai zai kare. Me yasa Allah a cikin Qur'ani a gurare da dama yake jan kunne ga malamai cewa id akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabazuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila? Me yasa Allah ya ce idan malami ya siyar da addinin Allah, duk abin da kake gani ya tara a duniya, me yasa Allah ya ce masa samanan qalil? Saboda in ka hada shi da asarar da ya a lahira, wallahi bai samu komai ba a duniya, asara yi. To wannan shine da haka Allah sai ya ce za mu bashi ainihin wato lada mai girma. Sannan ladan nan Allah sai ya mata sifa, ya ce fa saufa, da sannu. Yin amfani da saufa yana nuni akan istiqbal, nan gaba ne ba yanzu ba, domin yana daga cikin huruf wanda ake amfani da su wanda ke nuna cewa abu nan gaba ne, wanda sinun yana daga ciki, kamar saya alamuna gadan manil kazzab al-ashir, sayaqulu as-sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, da sannu nan gaba za su faɗa. To haka amma yatasaaluna anin nabil azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamuna thumma kalla sayalamuna. Irin su alhakumu at-takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna, yana nuni akan istiqbal, nan gaba ne. Shi yasa da annabi ya ce man ra'ani fil manami, wanda ya ganna a cikin bacci, sai ya ce fasayarani ya qazatan, da sannan zai ganna a farke. To wannan fasayarani din harfu istiqbalin ne, zaka ga annabi nan gaba, kuma nan gabar da yake nufi gobe alkiyama ne, ba nan duniya ba. Duk wanda ya ce annabi ya zo ya haɗu da shi saboda ya gan shi a mafarki, na farko ma dai ku tambaye shi a sifar annabin take, ya karanta shama'il, ya san sifar annabi. Galibi duk wanda ya zo ya baka labari da ka mai tambaya, in dai ka karanta sifar annabi a rubuce, sai ka ga annabi ya yi nan, shi ya yi nan, amma ka zai ce maka ya ga annabi. To da wannan wasu ke cewa ai tunda an ce fa sayarani ya kazatan, to in ka ga annabi a mafarki, to a nan duniya ma za ka yi haɗuwa da shi. Duk abin da za ku haɗu da annabi da shi, duk muhimmancin shi a duniyan nan ya kai muhimmancin rikicin da aka samu tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali. To ya bai taso ya ma wani magana ba, kai sai kai da ya taso ya ma magana, wani abu ne mai amfani ya zo ya maka magana akan shi wanda ya kai muhimmancin rikicin da aka samu aka kashe mutane a wancan, amma bai taso ya makuwa magana ba. Dan renin wayo kai sai ka ce ya zo ya ma magana. Wani ma ya ce wai yanzu ma'aikin ya zo suka ci shinkafa da wake zai sha kwana. Haka ake. Wallahi malam, ba dan bayyana sunna a ƙasar nan ba, to da yanzu alloli a cikin garin Sokoto Allah ya san, Allah kaɗai ya san ko nawa ne. Mutum ne fa zai zo ya kalli iya nan ya ce to ya dara nan daga nan zuwa nan ya gafarta musu, nan kuma su jira sai shekara mai zuwa. Sai kaga waɗanda aka ce an gafarta musu suna munna, nan kuma suna kuka, su nan suna nan lashin nan ana ku yi haƙuri, kun san abin rabo ne wallahi, wai rabo ne. To Allah ya samu dace. To dan haka wannan fasaufa da sannu za nu'tihi, za mu bashi. Da haka nu'tihi fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatu al-muqaddara 'ala al-ya, li'anna al-ya yasqulu zuhuru ad-dammatu 'alayha. Da haka hi din damirun ne mabniun 'ala al-kasri fi mahalli nasb maf'ulun bihi, ajran wato shine maf'ulun bihi sani, sannan wa huwa man'ud, aziman shine na'at.
Abinda Allah zai baka sakamako ne mai girman gasken gaske, kamar yadda Allah ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Zai ba da lada mai girma. Duk abin da Allah kuma ya ce babba ne, ko ka gane ko baka gane ba, babba ne. In kuma Allah ya ce abu wulakantacce ne, ko ka gane ko baka gane ba, wulakantacce ne. Allah ya faɗa a baya ce wa idan la'atinahum min ladunna ajran azima. Sannan za mu tarar da aya a gaba ya ce wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran azima. Sannan ya ce la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati Allahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Sannan ya ce illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum fa ulaika ma'al mu'minina wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Da sannan Allah zai ba masu imani lada mai girman gasken gaske. Haka ya ce lakinir rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran azima. Haka ya ce inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Kun ga nan ya ce azima, sannan ya ƙara wani wajen ya ce ajran kabira. Sannan ya ce qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Yace ladan ajran azima, ya ce ajran kabira, sannan ya ce ajran hasana. Tahiyyatuhum fiha salam, tahiyyatuhum yalqawnahu fiha salam, ko tahiyyatuhum yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Da haka duka Allah ya kira wannan ya ce masa ajaran azima, ya ce ajaran kabir, sannan ya ce ajaran hasana, sannan ya ce masa ajaran karim. Duka wannan Allah madaukakin sarki zai ba mutum. Aya ta gaba sai ya ce wa malakum.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa malakum, me ya same ku? La tuqatiluna fi sabilillahi, ba za ku tashi ku yi difa'i, ku yi kariya saboda addinin Allah ba. Wal mustada'afina, me yasa ba za ku tashi ku yi kariya ba saboda masu raunin da ke cikin ku? Minar rijali, akwai mazaje, wan nisa'i, akwai mata, wal wuldani, da ƙananan yara. Alladhina yaquluna, wa'inda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, Allah ka fitar da mu, min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha, daga wannan alƙarya wacce mutanen garinta azzalimai ne. Waj'al lana min ladunka waliyan, Allah ka sanya daga wajenka wanda zai jibinci al'amarinmu. Waj'al lana min ladunka nasira, sannan Allah ka sanya ainihin wato mai taimako daga gurinka akan halin da muke ainihin wato ciki. Wannan abin da Allah ya faɗa ya ce wa malakum, me ya same ku? Istifham at-tawbik ne, istifham ne, amma zargi Allah subhanahu wata'ala yake yi cewa ai la mani alakum min alqitali, ba abin da zai hana ba za ku tashi ku yi kariya ba fi sabilillahi saboda daga addinin Allah, babu. Al-imam Ibn Kathir yake cewa yuharridu ta'ala ibadahu, Allah yana zaburar da bayinsa almu'minina alal jihadi fi sabilihi, masu imani saboda su yi jihadi dan daga addinin Allah, wa ala sa'i fi istiqazi almustada'afina, da kuma kai komo wajen tsamar da masu rauni, bi makkata min ar-rijali wan nisa'i was-sibyan, da a Makka dangane da ƙananan yara da mata da mazaje waɗanda suke zaune ainihin wato a garin Makka. Al-imamu Ibnu Ashur ya ce wal istifhamu inkariyun, ay laysa shay'un lakum fi hali la tuqatilu.
Ba ku da wani abu a cikin halin da kuke ciki yanzu da zisa ba za ku tashi ku yaƙi ba. Yace wal muradu anna alladhi huwa lakum huwa an tuqatilu fa huwa bi manzilati amrin. Abinda ke yake dace da ku shine ku tashi ku kariya. Yace wannan yana matsayin umarni ne, shine ai qatilu fi sabilillah la yasuddukum shay'un anil qitali. Ku tashi ku kariya saboda addinin Allah, kada wani abu ya karkatar da ku daga kan wannan. To shekaran jiya idan ba a manta ba na faɗi wata magana a nan wajen, na ce a ba da saƙo ga waɗanda suke ganin cewa sun yi karatu. Wasu a jami'a suka je suka yi karatun kwali, wani za ka ga ya zama profeso, ya haɗa kwalinsa guda uku ko huɗu. To kuma a duniyar karatu a wajen gwamnati shi ya yi karatu, ko kuwa a wajen gwamnati tunda yana da kwali guda uku to shi ya karatu. To irin wannan wani ma sai ka samu tunda ya fara karatun ba da larabci ba da turanci ya karatu, haka ya karanta Islamic studies din shi ya fita, ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku, ya zama profesa. To kuma su ne za su zo su yi magana akan addini. Za ka samu akwai wanda profesoci ne sun yi rubutu akan Shehu Usmanu, sun yi maganganu na banza da maganganu na ɓatanci akan shi. Na yi magana a nan. Shehu Usmanu Allah ya ji kansa, wallahi cancantuwarsa na ma'ai a lokacin da yake da rai ba wai babu malamai ba ne, akwai, amma tsoron Allah da Shehu Usmanu yake da shi wanda ya bambanta da na ragowar malaman da ya rayu a zamanin shi, shi yasa Allah ya cancanci ya cancantar masa da ya jagoranci al'umma wajen ta jihadi ta kafa daular musulunci a ƙasar nan. Ka ɗauki malamin sa Malam Jibrila, Shehu Abdullahi Gwandu da yana yaban Malam Jibrila cewa ya Jibrilu ko Shehu Shiyuki Faridu Daharin Zahirun fawqa al-mubariz lil ulum mutawwaji Jibrila man jabara ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji. Malamin su ne, amma Shehu Dan Fodiyo da kanshi yake cewa in kana maganan kana ganin ni wani abu ne a gidan karatu, ya ce ni ban wuce tofi na tofi daga cikin tofin Malam Jibrila ba a wajen karatu. Amma dan ka gane Shehu Usman malami ne na Allah, lokacin da Malam Jibrila ya je Misra ya dawo ya ɗauko aqida ta Mu'tazila cewa duk mai saban Allah murtakibul kabira kafiri ne. Da Shehu Usman ya tashi ya je wa Malam Jibrila nasiha, da bai karɓa ba, bai kalli alaƙar cewa shi malamin sa ba ne bari ya dafa mai baya rufa mai asiri, zuwa ya ɗauki alƙalami da biro ya rubutu, ya ce wannan abin da Malam Jibrila yayi tare da malamin mu ne ya sauka daga kan layi, bai kan ka'ida, ya saba ma aqidar Ahlus sunna. To sannan wasu kawai sai zo ce wai Shehu Usmanu ai ya zo ya kafa yayi jihadi ne saboda kafa daular Fulani Empire, wai ya kafa daular Fulani. To ka je ka karanta tarihi ka san me ya faru. Shehu Usmanu ne fa sarakuna tun daga kan Bawa Jangwarzo idan ya aiko yana neman su, idan an ji a wannan zamanin dukkan malaman da aka gayyata za a ba su kuɗi, amma Shehu zai miƙe ya ce inni wa jama'ati, ni da jama'ata kuɗinka ba mu da buƙata, muna so ne kawai ka ba da dama a yi addini, a yi kaza, a yi kaza. Duk abin da Shehu zai faɗa to zai faɗa abin da yake da alaƙa da addinin Allah ne. Sai ka auna da malamanku ka gani, ka auna ka gani, ba sai ga ana rigima wajen rabon kuɗi. To saboda haka wannan shine. To bayan da Jangwarzo ya rasu, ɗan shi ya zo, daga kan Yunfa suka fara samun rikici. To sai ka je ka bincika a tarihi, ka yi karatu me ya faru tsakanin su Shehu Usman da Sarki Yunfa, da dalilin da ya faru suka yi hijira suka ban nan suka tafi, da abin da ya biyo baya bayan sun yi hijira. To nan ne za ka yi ma Shehu Usman adalci, ka gane cewa asali shin tsokanarsa aka yi ko kuwa a su suka tashi ma suka nemi jihadi. Duka wannan yana nan a rubuce. Saboda haka ina ƙara faɗa kuma ina ƙara faɗa, ina ƙara nanatawa, duk duniyan nan Babu wanda ya san Shehu Usmanu sama da ɗan uwan shi Shehu Abdullahi Gwandu. Babu. Dan biyayyar da Shehu Abdullahi ya ma Shehu Usmanu, ko ɗan da ya haifa sai haka. Da haka ba wanda zai baka labarin me ya faru daga fara da'awar har zuwa kafuwarta har zuwa jihadi da hijira sama da Shehu Abdullahi. Dan shine komanda, hatta mubaya'a da za a wa Shehu Usmanu shine farkon wanda ya fara masa mubaya'a alal kitabi was sunna, sannan wa ala sam'i wa ta'a, shi ya fara mai. Saboda haka ina ƙara faɗa, ina ƙara faɗa a ji da kyau. Malamai wayanda suke ganin su profesoshi ne, ba farfeso ba ne mutum ko farfesu ne. Wallahi ina ƙara faɗa, lokaci yayi da bai kamata ba a ce muna Najeriya nan wasu za su dinga fitowa su kalli Shehu Usmanu suna cewa wai ya kafa empire da wato Fulani empire. Wannan lokacin ya wuce. Kuma na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Wallahi duk wanda ya ƙara fitowa yayi wannan maganar saboda yana ganin shi babba ne ko, to wallahi lokacin zai gane bai karanta kuma kowaye uban mutum sai na aushi ne kuma. Saboda haka in Allah ya yarda gobe za mu zo da wasu daga cikin littattafai, kafin mu dora za mu ɗan karanta wasu su ji abin da ya faru, sannan ka ji wata waƙi'a da ta faru tsakaninsu da Yunfa. Nan za ka gane cewa Shehu Usman inda ba malamin Allah ba ne, da abin da ya faru da su a wannan lokacin da bai faru ba. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala, ana nuna min cewa lokaci ya ainihin wato harare mu, ya dan fara halamai cewa sai da sabon nan bashi da mata ne. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.